Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tabbas ‘yarki ce za ta biya farashi, ita ce za ta biya zunubin da kika aikata. Kuskure ɗaya za ki aikata ya tarwatsa rayuwarki gaba ɗaya. Barin ‘yarki ta faɗa soyayya, matuƙar ta faɗa soyayya abu biyu za su faru ba makawa. Ko da ba na raye za ki tuna hakan. Soyayyar ce za ta zama ajalin ‘yarki ko ta zama silar tonuwar asirinki. Kamar a sannan ne yake gaya mata hakan, ta miƙe tsaye tana zagaye makeken bedroom ɗinta tana cewa, ina, ba zan taɓa bari hakan ta faru ba. Dole na ƙara kula da taka tsantsan. Ba zan iya jurar tonuwar asirina ba, haka kuma ba zan iya rasa ‘yata ba. Gidan marayu, they cannot believe Yaya Zaki yayansu ne. Which kind of punishment is this? Tunda suke a rayuwarsu ba su taɓa aikatuwa ko na ce wahaltuwa irin wannan ranar ba. Kuma ba sa fatan sake cin karo da ita har ƙarshen rayuwarsu. Kaf ayyukan wahala da ake yi ba wanda ba su yi ba, especially Amna, kama daga sharar lungu da saƙo na gidan marayun, wanki, cirar hakukuwa, kai har ma da girki. Abu kamar almara wai ita ce ke girki da itatuwa, abin da ba ta yi ba, ba ta ma san ya ake ba tun zuwanta duniya ba. Ba baƙar wahalar da bata sha ba, ga shi matar da ke monitoring ɗinta ba ta da imani, kamar ma haushinta take ji tunda ita 'yar masu kuɗi ce. Ta yi Allah ya isa ya fi cikin kwando, ta yi da na sani har da hawayenta. Even Ahmad ya aikatu yanda ba a tunani, amma shi bai yi girki ba. Zaune suke misalin ƙarfe 2:30, sai a sannan Amna ta kammala tulin wankin tufafin da aka bata. Idan tana iya tunawa, ko hair tie bata taɓa wanke wa kanta ba. Wai ita Amna ɗiyar Ammi ita ce ta girka abincin da jama'ar gidan suka yi dinner da shi. Cannot imagine. Time ɗin da suke sharar ƙaton gidan na marayu da cirar grasses, da farko ta ɗauki abin so funny, har tana wa ya Ahmad rainin hankali, daga baya ta fara ji a jikinta. Sannu-sannu bakin tsiwa ya fara mutuwa, wai ashe wannan aikin ƙarami ne, like introduction ba su ma fara wahala ba. A yadda take ji a yanzun, gaba ɗaya gaɓɓanta ba a jikinta suke ba, ji take ba za ta iya motsa ko da yatsanta ba. Ko magana wahalar yi take mata, ba abin da take sai kukan zuci. Tana ƙara yi wa waccan matar da Aliyun har ma da Aishat Allah ya isa kan ciwon da jikinta ke mata. Ga sauro tana gani yana biting ɗinta, amma ba za ta iya kashe shi ba. Ba ta buƙatar motsawa ko kaɗan. Kan baƙin ciki da haushin ya Zaki da ke ji, ko abincin da aka ba su ƙin ci suka yi. Ba ya ce kar a ba su ba, to a bari su mutu kawai. In ban da destiny da ta ƙaddara kasancewarsa yayansu, ta ya ma za su zo wannan guri har ya yi tunanin za su iya shan ko da ruwa ne? Duk wahalar da Ahmad ya sha, ya fi ganin laifin Amna bisa na Yaya Aliyu, domin ita ce ta ja masa. Duk da cewar ya ji tausayinta sosai ba kaɗan ba, amma ita ce Ummul aba'isin wannan wahalar da suka sha. Zaune suke kowa da abin da yake thinking. Jama'ar gidan wasu har sun kai Italy cikin baccinsu, kowa na room ɗinsu. Su ne kaɗai a farfajiyar gurin, sai bishiyoyi, duk wani tsoro ya kau, sai ciwon gaɓoɓi. Ba yadda dattijuwar ɗazun da suka ji ana kira da mama ba ta yi ba kan cewa su shiga ofis ɗinta. Amma Amna ta kafe ba mm ba mm, bakinta ma nauyin opening ɗinsa take ji. Horn suka ji an danna da ƙarfi har sai da mai gadi ya zabura, har ya fara bacci. Har ya fara bacci ya tashi ya buɗe masa gate ɗin. Ya buɗe masa gate ɗin. Motar Haidar ce dama, daga jin horn suka san shi ne. Parking ɗin motar sai ya fito sanye cikin jallabiya black colour wacce ta yi matuƙar fito da kyawunsa da ke ƙaruwa a koyaushe, sai ƙamshi yake. Tun fitowarsa mayen ƙamshin turarensa ya cika gurin. Kallonsa ta yi, duk wannan uban kyawun da ya sai ta ga ya mata kama da biri. Tsabar haushinsa da take ji. Ɗauke idanunta ta yi a kansa domin kallonsa ma zafi yake ƙara mata. Ba tare da ya kula da akwai mutane a wajen ba, direct ya wuce ofis ɗin ɗazun cikin takun tafiyarsa ta ingarman namiji mai cike da izza. Knocking ya sai da aka jima before aka buɗe door ɗin ya shiga.
Ya yi taking time ciki kamin ya fito yana ƙyalla idonsa. Can ya hango su ƙasan bishiyar fruit, kowa side ɗin da yake kallo daban. Wurin su ya nufo, ya kalle su one by one kafin ya ce, "Let's go home." Ba wanda ya miƙe kuma ba wanda ya kalle shi because wannan time ɗin har Ahmad haushin yayan nasu yake ji. "Ba ku ji me na ce ba ne?" Nan ma ba wanda ya ce uffam. Ahmad ne ya fara yunƙurin tashi kafin Amna da ke jin da wuya ta iya tsayawa a kan ƙafafunta, amma she does not have any option, da ƙyar ta miƙe tsaye ƙafafuwan da suka kama shaking. Za ta zube ƙasa, za ta zube ƙasa, Ahmad ya hanzarin riƙo ta kar ta faɗa. Aka ci rashin sa'a sai ga su duka sun faɗi wanwar a ƙasa, ba mai ƙarfi a cikinsu. Even though Ahmad ne ya fara tashi, ya fara yunƙurin tashi. Haidar ya miƙo masa lallausan tafin hannun shi yana cewa, "Let me help you." Bata san time ɗin ma da ta kwaɓe masa hannu ba tana cewa, "I don't need your help." Ta ƙarasa tare da turo ƙaramin bakinta. Miƙewarta ke da wuya sai ga ta sake zubewa ƙasa kamar kayan wanki. Wannan time ɗin sai da ta saka ‘yar ƙaramar ƙara domin a kan dutse ta faɗa. Sosai abin ya bashi dariya amma ya gimtse. Duk da hakan sai da murmushi ya bayyana a kan kamilalliyar fuskarsa. Tun zuwansa gurin ya san cewa ya yi maganin bakin da ita kanta mai bakin. He knows her tun tana cikin tsumman goyo domin shi ne ya raine ta kafin ya wuce ƙasar waje. Duk wani motsinta da halayyarta ba wanda bai sani ba. He noticed that haushinsa take ji, ko na ce suke ji baki ɗaya, amma kuma ya lura ko yanzu bakinta bai mutu ba tunda har take iya buge masa hannu ta gaya mishi magana. Bata ankara ba ta ji ta a sama an ɗauke ta like baby, tsabagen haushi kuka kawai ta saka mishi. A bayan mota ya shimfiɗar da ita ya shiga driver seat. Ahmad ya shiga ɗayan, Haidar ya tayar da mota suka bar gidan. Ahmad part ɗinsa ya wuce direct, ko part ɗin Ummi bai shiga ba. Yayin da ya Aliyu ya ɗauki Amna ba. Ba ta so ba ta so sai a tsakiyar gadonta ya kwantar da ita, fita ya bar ta kwance ta kasa yin komi, har wanka take buƙatar yi amma ba za ta iya tashi ba. Bayan fitarsa part ɗinsu ya wuce ya ɗauko medicine wanda ya san ya dace su sha, musamman Amna da ya san zazzaɓi zai iya rufe ta. Ta yi aikin da bata saba da yin shi ba sai ta yi 2 days a kwance ba lafiya. That's why yake ƙoƙari gurin ganin cewa ya hukunta ta da wannan hanyar har ta saba, domin mace ce aure za ta yi bata san gidan da za ta je ba. Part ɗin Ahmad ya shiga ya tarar da shi a kwance saman kujera, ko takalmi bai cire ba. Medicine ya miƙa masa tare da jaddada masa cewa ya tabbatar da ya sha. Gyaɗa masa kai kawai ya yi. A dining area ya tsaya ya ɗibar mata abinci a plate ya shigo mata da shi. Yadda ya bar ta hakan ya tarar da ita, idanuwanta a lumshe sai damshin hawaye, dama ya sani she is so lazy. Ta yi mugun sanin daɗin jikinta. Saman center table ya ajiye kayan hannunsa, bata san da zuwan ba. Har bacci ya fara ɗaukar ta sai ji ta yi an miƙar da ita tsaye. Cikin mamaki ta waro idanuwanta sai a fuskar wanda ba ta buƙatar gani. Hanyar bathroom ya nuna mata, he means ta je ta watsa ruwa. Kallon "nothing concern you" ta watsa masa, sai ji ta yi ya tallafe ta sai a ƙofar bathroom. Ya ajiye ta ko shi domin gurin sai an saka code ne, da a buɗe yake ta san har ciki zai kai ta. Code ya saka gurin ya buɗe. Kallon za ta shiga ko sai ya shigar da ita ya watsa mata. Ganin da gaske fa yake har yana nannaɗe hannun jallabiyarsa ya saka ta shiga gurin da gudu. Ta rufe. Murmushi ne ya bayyana a fuskarsa, a hankali ya ce, "Matsoraciya kawai." Guri ta samu a cikin makeken bathroom ɗin ta zauna tana haki, she cannot imagine wai ita ce ta yi gudu. Wacce ko yatsan hannunta ciwo take mata. Bata san ta ya ta yi gathering wannan courage ba. Mamakin ya Zaki yana ƙara killing ɗinta, sai ya gama cutar ta ya zo yana nuna maka kulawa kamar na Annabi, alhalin muguntarsa ba ta da adadi. Wai ma me ya ɗauke ta ne sai ka ce wata baby doll zai dinga ɗaukar ta a time ɗin da ya ga dama. Ƙoƙarin wanke jikinta ta yi, ita kanta ta san ba za ta ji daɗin bacci a haka ba, sai ƙauri da wari take. Sai da ta kammala wankan ta dawo tunanin me za ta saka ta fita, domin ba za ta iya mayar da tufafin da ta cire ba. Har wani kuzari take ji a jikinta da ta gasa shi da hot water, sai ta ji jikin nata ya saki da ta yi wankan. Cikin sanda ta fara leƙa bathroom ɗin, ta ga ba kowa ciki, da sauri ta fito ɗaure da towel a jikinta. Allah Allah take kar ya riske ta.
Kayan da ta gani saman bed ɗinta ta ɗauka with speed ta koma ciki. Riga da wando ne na bacci peach colour masu taushi da sulɓi. Wandon dogo ne har ƙasa, bata tsaya packing gashin kanta ba ta fito. Even now baya ciki, wataƙila ya tafiyarsa. Gaban mirror ta je ta shafa lotion da humra, tana tsaka da busar da gashin kanta ya shigo. Tana kammalawa ta nufi bed ɗinta ta kwanta tana mamakin me ya maido shi. Kwanciyarta ta yi domin wani bacci take ji sosai, ta ma fara jin zazzaɓi. Har ta kwanta ta ji ya ce mata, "Wake up." Ɓata fuskarta ta yi ta haɗe rai, shi ma saman gadon ya zauna yana facing ɗinta. Ya saka plate ɗin abincin a tsakiya kamar yadda yake mata duk time ɗin da ba ta da lafiya. Kallon plate ɗin abincin ta yi ta kalle shi, face ɗinsa ba alamar wasa. Spoon ya yi using da shi ya ɗebi abincin ya nufi bakinta da shi, ta kawar da fuskarta. Tana cewa a hankali, "Mu da muka saba da horo, meye damuwar wani don mun kwana ba mu ci ba?" Saukar ‘yan yatsunsa kawai ta ji a lips ɗinta da ta turo, sai zafi ya biyo baya. Wato ɗalle mata lips ya yi da waɗannan yatsun nasa masu kama da katako. A zuciyarta ta ce, "Allah ya isa. Magana kike?" Da sauri ta girgiza kanta, abincin ya ƙara ɗiba ya nufi bakinta da shi. Ba yanda ta iya haka ta buɗe bakinta, ba ta wani ci sosai ba ya ba ta magani. Ta sha ta kwanta. Tun tana jiran ya fita har bacci ɓarawo ya sace ta yana zaune riƙe da wayar shi. Sai da ya tabbatar baccinta ya yi nisa ya gyara mata gashin kanta da ya rufe mata fuskarta. Ya tufke shi da ribbon sannan ya rufa mata blanket ya mata addu'a tare da rage AC da hasken ɗakin ya fita. Haka yake ganin Amna kamar yarinya 'yar shekara 5. Ba ta canza ba at all ko a yanayin baccinta. Ranar Friday da zazzaɓi mai zafi Amna ta tashi, amma a hakan don mugunta. Sai da ya Haidar ya kai ta school ta rubuta exam, ita da ko karatu ba ta yi ba, ko tausayinta bai ji ba. Ummi ko sannu ba ta haɗa su da ita ba. Ƙarshe da Amna ta yi magana sai cewa ta yi su ci gaba da rashin jin magana, kar su daina, nan gaba sati ɗaya za ta ce ya kai su gidan marayun su yi. Shi kuma Ahmad ya ci gaba da biye wa Amna tana ja masa rigima, tunda ya zama babban kwabo. Hakan ba ƙaramin ƙara ɓata wa Amna rai ya yi ba, wato ko kashe su yayan Jauhar zai yi, Ummi ba za ta ce komai ba. Aishat ma da Ummi ta bincika ganin bata ganta ba ta yi kiran line ɗin ta baya shiga, ƙarshe ta ga short note a ɗakinta kan cewa ta wuce. Girgiza kai kawai Ummi ta yi a ranta tana cewa, "Like mother like daughter." Sai da Amna ta yi 2 days tana zazzaɓi sai ranar Lahadi da maraice kafin ta samu sauƙi, amma har yanzu jikinta na mata ciwo. Ahmad shi tun Friday ya wartsake, amma har yau shi ma wani time ɗin gaɓɓansa suna masa ciwo. Dama an ce duk wuyar da mutum ya sha da sauƙi ya zo mantawa yake yi, kamar hakan ne. Amna ta koma halinta na rashin ji da yawo tunda ta samu sauƙi. Ƙarin farin ciki ma Monday ko da ta dawo gidan daga school, ya Zaki ya wuce Sokoto shi da shanshanin matarsa. Maryama, duk kin ɓata min shirina, kin kuma bani kunya a police station, 'yar lele. To ya kike so na yi ne Umma? Matar ce ta hasala ni har na rasa control, na biye mata. Amma ya kamata ki san maganar da ke fitowa a bakinki wannan lokacin. Sannan kuma ki san irin mutanen da za ki saka su dinga miki aiki. Ki yi haƙuri Umma, zan kiyaye, meye mafita? Ai na yi shi ya sa na miki magana yanzun ba abin da za ki yi. Ni ce zan yi wani abu saboda ke da kuma mutuncina. Shiru Maryama ta yi tana sauraron ta. Jiya da daddare na yi waya da Boka Dajjal kan abin da ya faru. Dole mu sake sabon shiri, akwai buƙatar na koma Nijar gobe ko jibi saboda adadin kwanakin da muke ɗibarwa shashashan mijin can naki sun kusa cika. Ba na buƙatar ya farfaɗo ya mayar mana da hannun agogo baya. Wannan abin yana cikin abin da ke damuna yanzu, ya za a yi Umma, domin ni ba zan iya zama da kishiya ba. Kuma ki daina zagin sa, har yanzu akwai son sa a zuciyata. Dalla can rufe min baki da ke da soyayyar tasa kun ci gidanku. Me kuma za a yi da ya wuce a kori wannan yarinyar daga wannan garin? Kamar ya kenan Umma? Yarinyar da ko aljanu ba sa iya zuwa gurinta. Tabbas dole ta bar wannan garin, duk yanda za a yi dole a saka mata tsanar wannan garin baki ɗaya kafin Mayaudarin mijin naki ya dawo hayyacinsa. Yanzu ke a tunaninki mahaifansa ba su fuskanci wace ce ainihin surukarsu ba? Kina tunanin za su zauna su zuba ido suna kallon ɗansu ba tare da sun nema masa tsarin jikinsa ba? Dole ta yarinyar za mu bi, duk wacce ya kuma yunƙurin ɗaukowa ko mahaifansa suka yi izgilin jajibowa sun jaza mata jidali. Wannan tsarin ya yi Umma. Ai ke dai bari cikin ma kin ɓata rabin aikin, don ma kin ɓata rabin aikin amma ba komi, yaƙin fili ya fi na not. Yanzun zai soma kisa a yanzun wasan zai soma, ki sa a ranki shi da ganin wannan yarinyar sai dai a hoto ko memorin ƙwaƙwalwarsa. Shewa Maryama ta saka tare da tafawa ita da mahaifiyar tata tana cewa shi yasa nake bala'in son ki Ummana. Usman Ɗanfodiyo University Teaching Hospital, Agla. Cikin hanzari aka tarbe su ganin halin da take ciki rai a hannun Allah, direct emergency suka wuce da ita. Aka hau ba ta taimakon gaggawa. Wasu daga cikin doctors ɗin ke cikin mamaki, musamman Dr. Abdallah da Dr. Umaima. Dr. Abdallah ya yi trying number AM tana ringing amma baya picking. Duk wani taimako da ya kamata su bata sun bata, amma alamun farfaɗowarta sun sanar da iyayenta cewa su kwantar da hankalinsu, su koma gida su mata addu'a insha Allahu za ta farfaɗo. Ba a buƙatar masu jinya. Ba don su Baffa sun so ba suka dawo gida suka bar Aliya a asibiti. Kwanan da ba wanda ya yi shi cikin daɗin rai a gidan. Da safe duk wani test da gwaje-gwajen da za a yi sun gabatar. Anwar ne ke ta jigilar yawo daga wannan laboratory zuwa wancan. Mama Karima, Salmat da Ramlat suna zaune a wajen. An hana su tsayawa ko a ƙofar emergency ballantana su room ɗin da Agla take ciki. Ba abin da suke face addu'a kuma har yanzu ba su samu labarin farfaɗowarta ba. Iya damuwa suna ciki musamman Baffa. Abban Ramlat ne ma ke kwantar masa da hankali. Dada ma da ke can cikin gida hankalinta ya ƙi kwanciya, a duniya ba halittar da suke matuƙar so ita da mijinta tamkar Halimatu Sa'adiyya, wacce ta tabbata soyayya ce daga Allah wannan halittar da kuma ɗa ɗaya tilo da Allah ya ba su mafi soyuwa a gare su suka haifar da wannan yarinyar, wato Aliya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.